Wannan huɗuba tunatarwa ce ga kowane mutum ɗaya daga cikinmu, da wanda yake kallon mu yana jin mu a yanzu, da wanda yake sauraron mu, ya bi ɗaya bayan ɗaya cikin kalmomin da huɗuban nan take kunshe da su, ya yi kansa hisabi. Lalle ne mutuwa za ta zo babu tsammani. Mun rasa ɗaya daga cikin manya bayan Allah kuma wanda muke da kyautata zato mai kyau a kansa. Daga cikin ayyukansa, bawan Allah ne wanda ya ɗau tsawon lokaci yana ba wa mutane ruwan sha. A gidansa haka ake zuwa ana ɗiban ruwan shekara da shekaru. Wannan bawan Allah ya yi makansa alheri kafin ya mutu. Mu mai muka yi makanmu? Dole ne kowa ya kalli kansa kuma ya sani makomar kenan kuma tafiyar kenan. Ranar da zai rasu har zuwa lokacin shan ruwa da zai sha ruwa da azuminsa, ba wanda yake masa tsammanin mutuwa. Har ƙarfe 10 yana zaune, ba wanda yake tsammanin mutuwa sai bayan 12. Kowane ɗaya daga cikinmu yana iya fuskantar wannan matsala. Babu makawa, kowa shaƙi kake ko shiryayye, addini kake ko ba addini ba, duk wannan yana iya faruwa. Saboda haka me muka tanada? Huɗubar tana faɗakar da kai cewa komai zai iya faruwa. Wannan bawan Allah ya gina makaranta kwaleji wanda mahaddatan Alƙur'ani da dama sun fita a ciki, kuma har yanzu nan akwai masu kuɗi wanda sun fi shi, amma me suka yi? Wannan ƙalubale ne. Me kake tarawa? Kuna gani da likafani ya tafi, farin likafani, kuma likafanin nan da kansa ya nuna shi, ya ce ga likafaninsa ga turarensa, yana gaya ma iyalai in ya cika a sashi a ciki, kuma yana kalmar shahada haka ya ce. Me ya rage kai a gurin ka? Baka da wani abu, dole kai masa zato mai kyau. Haka yi. Mutane da yawa sun sani an musu mutuwa ba su da likafani, gurinsu suke zuwa. Hal min warisin lahu, akwai wanda zai gaje shi? Hal min warisin, a cikin mu na akwai wanda zai gaje shi? Shayar da ruwa da yake, kwalejin da yake, hal min waris? Wannan masallacin da ake ciki ana sallah, shi ne ya aikata shi. Ka bibi wannan filin, idan za a siyar da shi miliyan nawa ya sadaukar da shi, kuma ya yi aikin gina, kuma yanzu ga mu nan muna ibada. Hal min warisin, cikin masu kuɗin Gombe ƙalubale, hal min waris, akwai wanda zai gaje shi akan wannan? Duk garin ka zagaya, kowa labari yake a kansa mai kyau, kowa labarin da yake faɗa kenan a kansa, kyakkyawan labari abin da ake faɗa. Yara ƙanana suke taruwa, ya rarraba musu biskit katan katan har da yake siya ya aji. Na je na karɓa na ci a gurin yana da rai. Na je na sha ruwa a gidansa, an bani wannan abin. Haka mutane suke taruwa yara. Daga cikin ayyukansa shine manya-manya karatun Alƙur'ani. Duk lokacin da ka shiga falonsa, in dai ba bacci ki ba ko da abu, za ka same shi da Alƙur'ani yana zaune. Irin abin da Sayyidina Usman ya ce, haka ba Allah nan yake. Daga cikin ayyukansa, sada zumunci na jana'iza. Da wuya ka gan shi an yi jana'iza ba ka gan shi a gurin ba. Wannan yana daga cikin ayyukan wannan bawan Allah Ahmad Faruk. Muna faɗan wannan dan yana da rai ba mu faɗa ba, amma yanzu mun faɗa ba komai ba ne, daidai ne mu faɗa, saboda yayi abin da duk ya kamata. Daga cikin ayyukansa akwai waƙafi da yake da burin yi, ina da tsammani Allah ne bai cika burin ba, amma ina jin da yin maganarsa da duka faruwar ajalinsa baya wuce sati ɗaya ko sati biyu. Yana son ya cire gida ya bayar saboda mabukata su zauna, waƙafi, wanda wannan babin kusan ma ba a yin sa a wannan ƙasar tamu, sai ɗan kaɗan waɗanda suka fahimce shi. Daga ciki shi dai gina wannan masallaci da mutane yanzu suke sallah a cikin. Ku dubi faɗin wannan gurin, ku dubi waɗannan al'amuran. Wani abu shi ne shaida kyakkyawa wanda manzon Allah ya ce an wuce da gawa ya ce wajaba, wata ma an wuce wajaba.
Saboda yabo da mutane suke akan ta farko ta shiga aljanna. Wannan bawan Allah ya samu wannan abubuwa. Banda wannan shi ne haƙurinsa da juriya. Za mu yi masa abubuwa don muna aiki da shi da yawa. Za mu yi abubuwa amma baya fushi. Sai dai ya kira mu ya ce ku yi haƙuri. Idan har ya fahimci cewa ran wani mu ya ɓaci, kira zai yi da kansa ya ce ku yi haƙuri. Ko kwanan nan ya kira wasu daga cikin mu ya ce musu ku yi haƙuri. Duk wanda ba a yi masa daidai ba ya haƙuri. Abin da yake faɗa kenan. To Allah ya karɓe shi. Kuma ya karɓe shi yana shahada, yana kalmar shahada. Muna addu'a akan wannan matsaya, Allah ka jikan wannan bawan Allah. Allah ka yi masa gafara. Za mu fassara wannan hudubar. Hudubar tamu ce ba tashi ba ce. Mu ta rage mu. Abinda muka faɗa ɗin nan shine nasa yanzu. Duk abinda muka faɗa mun rage wasu, amma shine nasa. Amma wannan hudubar wallahi tamu ce ba tasa ba ce. Godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala, ba muna masu ɗebe ƙauna ba daga rahamarsa, ba kuma muna masu ɗebe ƙauna ba daga gafarar shi. Shi Allah muna ƙaunar gafarar shi. Muna gode masa, tsarki ya tabbata gare shi a bisa ni'imominsa da yake saukarwa a gare mu. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya, wanda bai da abokin tarayya. Sannan muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, zababbansa daga cikin manzanni, zababbe daga cikin halitta. Tsira da aminci su tabbata ga wannan manzo tare da albarka da kuma alayensa da sahabbansa da tabi'ai da suka bi baya, da waɗanda duk suka bi wannan hanya da riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kiyayewa ga shari'arsa shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Tsira da aminci su tabbata gare su. Bayan haka, ya ku mutane, ne duk wasiya tare da kaina da kuma jin tsoron Allah. Wanda bai ji tsoron Allah ba, to hanyoyi za su rikice masa a wannan rayuwa. Duk wanda bai sa tsoron Allah ba, to sai ya rasa gaskiyar da zai bauta ma Allah, saboda bai ji tsoron Allah ba. Hanyoyi duk sai rikice masa. Qur'ani yana cewa, idan kuka ji tsoron Allah, ni zan sanya muku wani haske mai rarrabewa tsakanin gaskiya da kuma ƙarya. Ya ku bayin Allah, wanda duk yake jin tsoron azabar Allah, to babu shakka abin da yake nesa zai zame masa kusa. Wanda ko burinsa yayi yawa, yayi tsawo a duniya, to za ka same shi aikinsa na lahira zai yi rauni. Duk abin da aka ce maka zai zo, to yana kusa. Ubangijinku, ya ku mutane, bai halitta ku don wasa ba, kuma bai halitta ku wato haka kawai bai bar ku haka kawai. Ku yi guzuri daga wannan duniyar taku abin da zai tsare kawunan ku gobe kiyama daga azabar Allah. Ajalin kowa a ɓoye yake, an ɓoye shi bai gan shi ba. Sannan buri kuma mayaudari ne, yana ta yaudaran ka, kana ta yin buri da ba za ka iya cikawa ba. Jana'iza tana wucewa akan mutane, su suke mata wanka, su suke sa ta cikin likafani, su suke sallah a kanta, su ne suke tafiya a bayanta, su ne kuma suke ɗaukanta akan kafaɗar su zuwa ga makwancinta na ƙarshe. Amma sai ka ga ana yi kallon mutuwa kamar ba wata aba ba. Sannan kuma surutai da abubuwan ma da ba su dace ba har a makabarta. Da yawa za ka ga wasu baƙin ciki ya ɗan ziyarce su kaɗan na ɗan lokaci ƙanƙani, amma daga nan sun manta. Ko kuma ma duhu na jahilci da duhun son duniya baya ma barin su su yi waiwaye akan mutuwar ko ‘yar kaɗan. Sa'an nan sai ka ga rayuwar duniya ta rinjaye su, sun rafkana da rayuwar duniya. Sai ka ga abin da zai amfane su a lahira sun yi watsi da shi. Waɗannan su ne rafkanannu. Ya kuma abota rafkana, rayukanku akan ku hujja. Duk rayuwar da kai, kwanan da kake yi hujja ne akan ka. Ranakunka suna kora ka ne Zuwa ga taɓewa in ba sa'a kai ba. Yaya kake tsammanin za ka samu lahira babu aiki tattare da kai? Ta yaya kake tsammanin za ka ci nasara a lahira ba kai aikin komai ba? Yaya kake tsammanin za a karɓi tubanka ba ka daina aikata aikin zunubi ba, kuma ba ka yin aiki nagari mai yawa? Bone, sannan bone, sannan bone har yanzu ya tabbata ga ma'abota rafkana. Idan an ba su ba za su koshi ba, idan an hana su kuma ba za su gamsu ba, sun dinga surutu kenan, su ta maganganun da su karan kansu ba sa aikatawa. Haka masoya duniya su a fito a yi ta zage-zage, in an hana su ba za su hannu ba. Waɗannan su karan kansu ga mutane zargi suke, kullum zargin mutane su. Ko wasu mutane ba su da aiki sai zargin mutane. Ko nafila ka tsaya in kai ta da tsawo, wani sai ya zarge ka, kuma ba shi kake ma nafilar ba, kuma ba lokacinsa ba ne, kuma ba abin da ya shafe shi. Yaushe kake son ka gama da Allah lafiya? In za ka zargi mai sallah ko mai nafila ko mai karatun Alkur'ani ko wani mai zikiri kana zarginsa, ko wani wanda ya ce kai aikin kirki, to wane ne kuma ina makomarka ciki? Waɗannan a karan kawunan su ma masu wulaƙanta kansu da kansu ne. Duniya ta zama to abin da ta zama, in kai kirki a zarga, in kai shiƙiyanci kuma a yaba. Ya kuma abota kana waɗanda suka manta da lahirarsu, wannan ita ce duniyar ku da kuke rayuwa a cikinta, kuke abin da kuka ga dama. Lokaci ɗaya Allah ya ɗauki babban babanku ko ɗan uwanku. Wanda duk ya ba ta aminci ita duniya, za ta yi masa fuju'a wajen ba shi mamaki. Wanda duk ya nutsu da ita, ya yadda ita ce matsayarta, kuma zai yi duk abin da zai yi na cin mutuncin kowa don tara ta, yanzu za ta girbe shi, ba za ta bar shi ba, girbe shi za ta. Wanda duk kuma ya kalli adonta ya yaudaru, to za ta yaudare shi, ba za ta kai shi ko'ina ba. Da yawa waɗanda suka nuna alfahari a cikinta suka wayi gari wulakantattun mutane, ta taka su, ta zauna a kansu. Idan kuɗi ne an ƙwace, idan mulki ne an ƙwace, komai da suka yi alfahari da shi an ƙwace, suka dawo kaskantattu. Duk mutumin da ya bata amana sai ta halakar da shi. Duk abin da ya ɗauke ta, wanda ya ɗauki duniya ita ce girma, to sai ta jefar da shi, ta kaskantar da shi. Mulkinta wanda aka bashi ma jujjuyawa yake, zai tashi daga wajen sai koma wajen wani. Duk abin da ka sha mai zaƙi, kana jin zaƙinsa a duniya, wata rana in cuta ta zo, in an baka sai ka ce ɗaci yake. Dukkan wani abunta mai daɗi sai ka ji shi yana bauri, jikinka ne yake nuna maka alama saboda ciwo. A baka zuwa ko dubino ka ce yana bauri, yana kuma tsami, saboda jikinka ya canza. Daga nan za ka fara gane cewa wannan duniyar da ka yi mata ado dole za ka bata. Mai girma mabuwayi wanda yake jin shi wani ne mai mulki, an rinjaye shi, an ɗaure shi. Masu mulki, akwai shugabannin ƙasa da suke kurkuku, wasu an rataye wasu da rataya, wasu harbe su aka yi bayan sun gama mulkin. Duk rayuwar da kake cikinta a duniya takaitacciya ce. Mai girma da yake jin abu ne mai girma, kankani ne a gurin Allah, ba shi da wani girma. Samuwar duniya kai ka yake zuwa ga rashinta, farin cikinta kuwa yana ɗaukakan ka ne zuwa ga baƙin ciki. Sa'an nan duk inda ta yi maka yawa, to zuwa ga kaskanci, zuwa ga ƙaranci take karewa. Lafiyar ta kuwa zuwa ga rashin lafiya take kai ɗan adam. Mawadacinta zuwa talauci yake tafiya. Gidajenta kuma da aka giggina, dukkan su yaudarar ɗan adam suke da ƙawalwalliyar da ke cikinsu. Ranakunta suna jujjuyawa ne da yaudaruwa iri daban-daban. Ma'abota ita kuma wanda suka sa rai suke neman ta ido a rufe, rayukansu kullum da mummunan aiki take umurtar su, ko dai su ci riba, ko su zalunci wani, ko su danne haƙƙin wani, ko kuma da haka ake son a tara duniya. Kullum rayukan suna umurtar su da mummunan abu. Halayenta a cikinta, in ma dai ta kai ka zuwa ga wata ni'ima da za ta gushe nan gaba kaɗan, ko kuma ta kai ka zuwa ga wani bala'i wanda zai sauka. Da dama masu ni'ima wanda suka samu kuɗi ta gushe ta bar su babu kuɗin. Da yawa waɗanda suka samu mulki Suka yi abin da suka ga dama, kuma daga ƙarshe bala'i ya sauka aka ɗaɗɗaure su. Ko kuma wata rana rayuwar ta kai ka zuwa ga bala'in musifar mutuwa wanda za ta kare rayuwarka gaba ɗaya. Duk wanda ya rayar da ita sai ta rusa shi, duk wanda ya tara ta kuwa sai ya rabu da ita. Kuma duk ma kai abin da yake bayan ƙasa sunansa ƙasa, har ɗan adam sunansa ƙasa, domin ƙasa zai koma. Ya ku mutanen rafkana waɗanda ba ku tuna lahira sai duniya, idan kun tara ba za ku ƙoshi ba, don ba wanda ya ce ya ishe shi. Idan kun riska to ba za ku samu burinku ba, ba wanda kuma har yanzu burinsa ya cika. Duk waɗanda suka tara duniya, kowa ka tambaye shi har yanzu burinsa bai cika ba. Sa'an nan sun kasa kuma kyautata guzurin da inda za su gabata zuwa lahira. Sun tara amma ba zai amfane su ba, sun gina kuma ba za su zauna ba, sun yi buri kuma ba su riska ba. Ubangiji ya ce ƙyale su, su ji daɗi su yi ta buri, da sannu kowa zai sani idan bai aikin kirki ba za ka ɗanɗana kuɗarka. Dogon buri shi ne yake sa ka gina kuma ka rusa, shi yake tauye kwanakinka kuma ya zamanto ya rusa tsare-tsarenka. Mutuwa ita ce kaɗai duk tsarin da kai sai ta rusa, za ka tafi ka bar shi. Ka kaddara al'amura amma baka sani ba ka yi kuskure cikin abin da ka kaddara, abin da ka shirya ka yi kuskure, ba za ka kare shi ba. Yana faɗa kuma yana aikatawa. Ya tsara ma kansa matakan rayuwa da shirya al'amura, sai ga mutuwa duk ta zo ta daidai da abin da ya tsara, ba zai ci gaba ba. Ya munana mummunan aiki kuma ya ƙi ya tuba, kuma yana ta saba ma Allah, sannan tsarinsa ya saba ma Ubangiji. Haka nan sai ga shi dan ajalinsa ya cika cikakken cif, Allah ya ce ba za mu ƙara komai ba. Dukkan buri ya gushe, dukkan aiki kuma ya tsaya, kuma dukkan iyalai kowa ya tsit, dukkan uzuri kuma ya yanke, Allah ba zai karɓa ba. Ubangiji ya ce ba ni labari in na jiyar da su ɗan daɗi na wasu ‘yan shekaru, sannan sai abin da ne wa'adi ya zo musu kwaɓa, ka gaya mun wai dukiyarsu za ta musu amfani ko daɗin da suka ji a baya zai musu amfani? Ya kuma abota rafkana, musulmai maza da kuma mata, manzon ku ya ce a gaya muku ku yawaita daga tuna wacce take rusa jin daɗin duniya, ita ce mutuwa. Da ita ne annabin ku ya yi muku wa'azi kuma ya yi muku wasiya. Magana ce taƙaitacciya wanda ba ta da tsayi, amma ta tattara dukkan ɓangarorin wa'azi kuma ta kai matuƙa wajen wa'azantar da mutane. Wanda duk ya tuna mutuwa matuƙar tunawa, to zai yi makansa hisabi kuma zai yi ƙoƙari aiki mai kyau kuma zai rage buri. Sai dai rayukan da suka zamanto daskararru, waɗanda ayoyin Ƙur'ani ba sa motsa su, daskararrun rayuka suna nan kamar duwatsu, ko ka karanta ba za su ji ba. Imam Qurtubi yake cewa irin waɗannan zukata suna da buƙatar wa'azi mai wa'azi, suna buƙatar lafuzan da za su farkar da su domin komawa zuwa ga Allah. Ku yawaita daga tuna wacce take rusa jin daɗi, wacce take raba mutum da jama'a, ta kai shi bayan gari kuma ta ajiye shi cikin rami. Mai ka tuna? Babu wani mutumin da zai tuna mutuwa inda yana da imani face wato sai ta sa shi cikin kuncin damuwa na tunanin yaya zai gamu da Allah. Ko kana cikin arziki, in akwai imani, mutuwa ka tuna ta dole ta kuntata maka rayuwa, ka ji damuwa ta ishe ka. Ina rantse muku da Allah, ina rantse muku da Allah, ya kusata mu da muka rage, mu ko ku, ɗayan mu zai kare daga cikin ko ni ko ku, wata rana wani babu shi. Ina rantse muku da Allah, rayayye daga cikin mu wallahi wata rana shi ne matacci. Yadda kake juyawa akan ƙasa, haka kuma juya za ƙasa za ta juya akan ka. Yadda ka ci kai nama, haka kuma za ta ci namanka. Yadda ka sha a bayanta, haka kuma za ta sha wato ɗiwar jininka bayan ka ruɓe. La hawla wala quwwata illa billah. Yadda kake tafiya a cikinta, kana cin ƴaƴan itace, kana shan ruwanta, haka kuma wannan ruwan zai tsiyaye a cikin ƙasa, ƙarshen ta tsutsa ne da ruɓewa a cikin wannan ƙasa. A wannan hali Ubangiji ya ce za mu yi busa cikin ƙaho, dukkan wanda ke sama da wanda ke cikin ƙasa sai sun sure, Sai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga dama. Sannan za mu yi busa ta ƙarshe, sai ga kunan a tsaye a gaban Allah kuma ya tafi. Kowa abin da zai karɓa shi ne hisabi. Ka ji tsoron Allah kar ya same ka a inda ya hana ka zuwa. Ka ji tsoron Allah kar ya same ka a inda ya hana ka zuwa. Ka ji tsoron Allah kada ya same ka a inda bai ce ka tsaya ba. Babu shakka za ka karɓi hisabi. Annabin ku sallallahu alaihi wa sallama ya tsaya a bakin kabari, yayi kuka, hawaye ya zubo masa sai da ya jika ƙasa. Sannan sai ce, ya ɗan uwana, a irin wannan ne ya kamata ku yi tanadi. An tambayi manzon Allah, wani mutum ya tambaye shi, ya ce, wane ne fi kowa hankali ya manzon Allah a duniya? Waye ya fi kowa hankali? Ya ce, wanda ya fi su tuna mutuwa shi ne kowa hankali, kuma ya fi su tanadi domin lahira. Waɗannan su ne masu hankali, in ji annabi. Sun tafi da ɗaukakar duniya kuma suka samu karama ta lahira. Mai hankali shi ne wanda ya bautar da kansa, ya yi addini, ya bautata ma Allah, kuma ya yi aiki dan bayan mutuwarsa. Hassan yana cewa, Allah ya masa rahama, ya ce ita mutuwa hakika tana kunyatar da duniya, tana firgitar da duniya, ba ta barin wani mai hankali ta bar masa farin ciki da alfahari wanda zai halakar da shi. Yunus ibn Ubayd yake cewa tuna mutuwa bai bar mu muka yi farin ciki ba cikin matanmu da 'ya'yanmu da dukiyarmu saboda tunani. Mutarrif yake faɗi cewa wannan mutuwa ɗin ta ɓata wa masu ni'ima ni'imarsu, ya tara abinci da nama amma kuma ta ɓata bai ci ba. Saboda haka ku nemi ni'imar da babu mutuwa a cikinta, ita ce aljanna. Babu shakka yana cikin wannan hali sai mutuwa ta ziyarce shi, ya tara abin jin daɗi. Ku nemi jin daɗin da baya ƙarewa, shi ne aljanna. Ku nemi rayuwar da ta zamanto tana da daɗi, ita ce aljanna. Madalla da waɗanda suke aiki domin samun lahira da kuma aljanna da matsayarsu a cikin aljanna. Ya ku musulmai, ku tuna mutuwa da mayanta, ku tuna zafin fitar rai. Ai kowa yana ganin misali daga dabbar da kake yankawa, tana da jin zafi, tana da jini, tana da ɓargo, tana da ruwa, tana da komai, tana jin zafi. Kuma kana gani in an yanka ta yadda take kuci da fitar rai. Kalli naka, tuna ranar da za ta zo maka, ka tuna abin da zai same ka nan gaba, ka tuna mala'ikan da zai yi ibtila'i akan cewa an bashi not daga yanzu ya karɓi ranka zuwa ɗan mintoci ko awoyi. Wanda duk yake tuna mutuwa, Allah sai ya girmama shi da abubuwa guda uku. Na farko, Allah zai bashi gaggawar tuba saboda tunanin mutuwa. Duk wanda kaga ya tuna mutuwa amma bai tuba ba, to ba da gaske yake ba. Amma duk mutumin da yake tuna musifar mutuwa, babu shakka sai ya tuba daga zunubansa. Abu na biyu shine Allah zai bashi gamsuwa a zuciyarsa, ba zai fitini kansa da sai ya tara duniyar da bai same ta ba ko ta wace hanya. Na uku shine Allah zai bashi nishadin ibada, idan ya shiga ibada baya son ya bari. Wanda duk ya manta da mutuwa, Allah zai jarabce shi da abubuwa guda uku. Wanda ya rafkana a duniya ya zama ita kadai yake tarawa, to sai Allah ya jarraba shi da abubuwa uku. Na farko, baya son tuba. Na biyu, baya yarda da abin da aka bashi na arziki ɗan kaɗan, sai ya nemi haram. Sannan kuma na uku shine zai zamanto mai kasala idan an zo sallah, har guna guni yake idan an riƙe shi a cikin sallah, dan me ba za a sake shi ya tafi duniya ba? Ya ishe ka, ya ishe ni, ya kuma ishe shi, ya ma ishe ki tuna mutuwa da yanke zuciyar da take. Ya ishe ni, ya ishe ka mutuwa ta sa idanunka su zub da hawaye. Ya ishe ka mutuwa ta sa ta yanke maka wato abin jin daɗinka. Ya ishe ka abin tunani duniya ta raba ka da matarka da 'ya'yanka da danginka da iyayenka, ta fitar da kai bayan gari kuma cikin daji ta ajiye ka cikin ƙasa. Ya ishe ka tunani. Babu shakka ya ishe ka ka rage dogon buri akan haram, ka yi ƙoƙari ka bi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku mutane, mamata sun canza bayan ƙasa a wajen rayuwa sai suka koma cikin ƙasa, shine an binne su kenan. Ya ku jama'a, mamata sun canja bayan ƙasa suka koma ƙarƙashin ƙasa. Gobe ni ne, gobe kuma kai ne, Jibi wataƙila kai ne. Saboda haka dole ka canza daga wannan gidan da ka tanada, za ka koma ƙarƙashin ƙasa a cikin rayuwa, shekarun da baka san adadinsu ba. Mutuwa ta canza mawadata daga wadata ta kai su kunci. Mutuwa ta canza masu aure daga matansu ta mayar da su baƙi a bayan gari, ba mai zuwa gurinsu. Mutuwa ta canza musu haske da suke kallo a ɗakinsu, ta sa su a ɗakin da babu wuta sai duhu. Ta zo musu suna tsiraici, ba wanda ya tafi da kayansa, ba kuma wanda ya tafi da guzurinsa, sai aikinsa da ya aikata. Kuma haka ya tafi shi kaɗai, babu mai raka shi. Da mata da 'ya'ya dukkan su dawowa suke su bar ɗan adam. Ya ku jama'a, waɗanda suka mutu nan naman su ya diddige, kabarurruka su ne suka zamanto gurin zamansu, ƙasa ita ce likafaninsu da suturarsu, sannan kuma ƙasusuwansu da suka lalage su ne suka zama makwabtansu, don ba shi da makwabci a cikin rami. Ba su iya amsa kiran duk wanda ya kira su, kuma ba sa iya jin kiran wanda duk zai yi kira. Sun kasance mafiya tsawon rayuwa watakila, ko kuma mafiya tsawon tara zaɓin duniya, amma ga yadda suka kasance. Babu abin da ya wadatar da su daga wani abu a lokacin da Ubangiji ya kawo al'amarinsa. Suka wayi gari gidajensu shine kabarurruka, dukiyar da suka tara ta zame halaka a kansu, sa'annan dukiyarsu ta zamanto ga magada, sannan matansu suka zamanto ga wasu mutane daban, saboda musifar mutuwa ta afka musu. Kai ne fa ko ni wata rana, kai ne fa ko ni wata rana. Sa'annan abin da aka yi musu wa'adi gashi ya afku tabbatacce, kuma kowa ya gan shi ra'ayin aini. Ubangiji ya ce a tambaye su, shin dama kuna tsammanin na halitta ku dan wasa ne? Kuma tsammani kuke ba za ku dawo nan ba? Allah ya ce a tambaye mu wannan fa a cikin kabari. Shin ka yi tunani, ya kai bawan Allah? Kana tuna ranar da za a girbe ka idan ka kife ko rub da ciki ne ka mutu a haka, ba mai iya juya ka, ba mai juya ka, sai dai kai ba za ka iya juya ba sai an juya ka. Wani wuni ne wanda duk wata dabara ba ta iya kawar da shi wannan wuni, kuma wuni ne wanda nadama ko da ta sauka ba za ta yi amfani ba. Ka gusar ma zuciyarka raɗaɗan da ka yaudari kanka, ka gusar ma zuciyarka yaudarar da ka sa ma kanka na cutar wasu mutane. Ka tuna za ka tsaya gaba ga Allah wanda shi ya san abin da zuciyarka take wasu wasi da shi. Ka tuna za ka tsaya gaban wanda zai tambaye ka kiftawar idanu, saboda idanunka amana ce, haram ka kalla ko halal ka kalla. Ka tuna haɗuwarka da tsayuwarka a gaban wadda zai yi maka hisabi da abin da kunnenka ya ji. Ƙur'ani yana cewa a wannan rana za a bijiro da su, babu wata rai da take ɓoye munafurci a duniya wanda za ta iya ɓoye mana munafurcin ta a yanzu, in ji Allah. Tuna mutuwa yana sa ka daina aikin sabo. Tuna mutuwa tana sa zuciyarka ta sanyi. Tuna mutuwa yana hana ka karkata zuwa ga tara duniyar. Tuna mutuwa tana sauƙaƙa maka musibar duniya. Ka tuna mutuwa, wala Allah da wannan za ku kubuta a gurin shi Allah daga hasarar abin da ya tsere muku. Hassan yake cewa, Allah ya masa rahama, ya kai ɗan adam, ka ji tsoron Allah, kada ka yadda abubuwa guda biyu su zamanto ɗabi'arka: rafkana da buri daga barin bin Allah tabaraka wa ta'ala. Ka ji tsoron magagin mutuwa, domin tana zuwa fuj'a, kuma babu shakka za ta zo ta same ka a bisa gargara a lokacin da baka da tsammani. Babu wani mai siffantawa da ya isa ya siffanta halin da kake ciki, kuma babu wani wanda ya isa ya bada kaddarawar halin da kai kake ciki ko abin da ka gani. Ka ji tsoro kada mutuwa ta kama ka a bisa wani zunubi wanda baka da hujja a gaban Allah idan ka tsaya a gaban sa. Ya ku ƴan uwana, ina masu jin tsoro saboda ƙarancin guzuri da suke da shi? Nawa ka tara dan gamuwa da Ubangiji? Ya ku ƴan uwa, ina mai jin tsoron ƙarancin guzurinsa domin ya tanadi guzuri daga yau ko daga yanzu, ya fara ayyuka domin tara manyan guzuri zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala? Ya ƴan uwana, ina wanda yake jin tsoron wato nauyin zunubi gobe kiyama, ya sauƙaƙa ma kansa domin ya ɗauki kayansa da sauƙi? Wa yake jin wannan tsoron? Ya ƴan uwana, wane ne wanda yake cikin firgita Da tafiyar da take da nisa da ɗayanci kuma akan hanya bai da abokin rakiya. Waye ne yake jin tsoro daga cikinmu? Babu shakka ya ishe ka a wannan duniya ka yi tanadin lahira, wanda daga abincin da kake ci Allah ya ga dama zai karɓi rayuwa. Ka nemi taimakon Allah da kamewa da bin Allah da tabbatuwa akan hanyar ta gari. Wannan ya ishe ka guzuri a wannan duniya. Ka ji kunyar Allah Tabaraka wa ta'ala matuƙar jin kunya, domin kada ka mutu akan abin da Allah ya hana. Ka tuna mutuwa da bala'inta. Bayin Allah na gari idan sun tuna mutuwa sukan kiyaye kansu, ma'ana su kiyaye idanu kuma su kiyaye harshe daga jefa shi zuwa haram. Sannan sukan kiyaye cikinsu, shine farjinsu da zuciyarsu da kuma abin da ya kunsa. Suna nufin lahira, don haka suka bar wannan duniya, suka zaɓi abin da yake wanzuwa akan abin da yake karewa. Waɗannan su ne masu hankali a gurin Allah. Ku ji tsoron Allah, Allah ya muku rahama, kuma ku kiyayi Allah cikin abin da Allah ya ajiye ku ko ya kiyaye ku ko ya mai da ku khalifofinsa. Ku zamanto amintattu akan amanar da Ubangiji ya ba ku. Harshenka amana, idanunka amana, azzakarinka amana, cikinka amana, ibadarka amana, sallarka amana, zakarka amana. Ku kiyaye waɗannan amanoni da Allah, domin babu shakka ku masu tsayawa ne nan ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma akan ayyukanku Allah zai muku sakamako. Sannan jinkirin da kuka ƙi yin aiki sai kun yi nadama gobe kiyama. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa, kuma muna cika muku ladan ku ranar tashin alkiyama. Duk wanda muka tseratar da shi daga, muka nesanta shi daga barin wuta, muka shigar da shi aljanna, ya rabauta rabo na haƙiƙa. Rayuwar duniya gaba ɗayan ta jin daɗi ne na yaudara. Ya ku musulmai, ku tuba zuwa ga Allah tun kafin ku mutu. Ku tuna abubuwa da Annabi ya girke su a cikin wani hadisi, ya ce ita wannan duniyar gaba ɗayanta akan waɗannan abubuwa guda biyar ko shida suke tafiya. Wato ya ce ku tuna ayyukan ku nagartattu kafin ku zamanto kun shagaltu. Yace ai ba abin da kuke saurare a wannan duniya illa ɗayan waɗannan abubuwa su faru da ku, ko dai talauci wanda zai mantar da kai bin Allah. Akwai daga cikin matalauta waɗanda ga talauci amma sun manta da bautar Allah, sun shagaltu da damuwar talaucinsu. Wannan musifa ce ta same ka da haka. Ko kuma ya zamanto wadata ce ka samu mai sa ka ɗagawa, kamar yadda Alƙur'ani ya ambata cewa ba haka ba, mutum yana da ɗagawa a wani lokaci, a lokacin da ya ga shi mawadaci ne. Ko dai ka samu kuɗi ya zamanto ya sa ka girman kai da ƙin bin Allah, kana jin kai kai ne. Biyu kenan. Na uku, manzon Allah ya ce ko kuma wani rashin lafiya ya barnatar da kai, kana kallo da idanunka ba za ka iya tashi. Wannan yana faruwa a cikin rayuwa. Ko kuma tsufa ya zamanto ya rasar maka komai, saboda tsufa sai ka kasa tilawar da da kake da ita. Tsufa komai ka manta shi. Ko kuma mutuwa wacce aka zartar maka, ko kuma dujal ya same ka a wannan rayuwa, wanda sharri ne koyayye, wanda yana nan yana jiran mutane da bala'i. Ko tashin alkiyama ta faru, wanda ita kuma ta fi komai ɗaci, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada ku kasance, Allah ya muku rahama, ya ku bayin Allah, waɗanda suke tsammanin lahira amma ba aiki. Don haka mutum ya tsaya ya yi aiki. Kuma kada ka zamanto mai tsammanin lahira kana jinkirta tuba saboda dogon burin. Ai kun sani mutuwa tana zuwa ma kowa ne fuju'a ba tare da ya shirya ba. Ku yawaita daga ziyartar kabarurruka, domin tana tunatar da ku lahira. Ku lura da kuma waɗanda kuka kai musu ziyara, waɗanda suke cikin ƙasa suna iya magana, gobe kai ne ba za ka iya magana ba. Ta yanke su daga iyalansu kuma ta raba su da masoyansu. Sannan mutuwa ta zo musu a lokacin da ba sa tsammani. Sannan wani bala'i na cikin kabari da ba sa iya kwatanta shi ya same su. Allah ya tsare. Mai ziyara yayi kula, yayi lura da halin waɗanda suka wuce na daga abokansa, waɗanda kila kasuwanci yake da su sun mutu, waɗanda yake sana'a yake da su sun mutu, waɗanda kila aiki yake da su sun mutu. Ka yi kula da halin waɗanda ka ziyarta a makabarta. Sun tara dukiya, sannan sai burinsu ya yanke, ba su cinye ta ba. Sannan kuma dukiyar ta kasa wadatar da su zuwa lahira. Saboda haka ƙasa da suka shiga cikinta bayan an binne su, Ita ne ta bata kyawun fuskar su. Yau ba za ka kalle su ka ce fuskar su tana haske ba a cikin kabari, saboda ta rube ta kuma lalace. Ƙasa ita ce ta wannan abun. Sannan gaban su a cikin kabarurruka duk sun tsitsinke, ba gabar da take haɗuwa da ƴar uwarta. Sannan matan su kuma a bayan su suka zamanto zawarawa, wasu ne suka aura. Sannan dukiyarsu aka raba ta. Sannan kuma gidajensu suka zamanto na wasu. Ubangiji ya ce mun yi gaskiya, hakika sun zo mana daidai kamar yadda muka tura su duniya, ba su da komai, duk sun bar abin da aka ba su a bayan bayan su. Ku ji tsoron Allah, Allah ya muku rahama, ku kauraci na gidan lahira, gidan da ba a mutuwa, mazaunanta ba sa mutuwa, kuma ginin gidan aljanna baya rushewa. Sannan samari a gidan aljanna ba su tsufa, sannan ni'imar ta ba ta canzawa, sannan kuma kyawun gidan aljanna bai canzawa. Ma'abocinta yana jujjuyawa da cikin rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala mafi rahama. Karshen maganar su a cikin gidan aljanna shine da gaisuwar su, amincin Allah ya tabbata gare ku. Sannan ƙarshen da'awar su shine alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم اغفر لميتنا، اللهم اغفر لميتنا واغفر لهم واعف عنهم واجعل الجنة مثواهم. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا ولعلمائنا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لأحمد هارون، اللهم اغفره وارحمه واعف عنه واجعل الجنة مثواه يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل الأمن في ولايتنا خاصة وسائر ولايات نيجيريا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من ارتفاع الأسعار برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.